Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 25. Wayar da ta janyo ta danna lambarsa, sai dai wayar a kashe. Ajiyewa ta yi tare da tunanin me ya faru da har yau wayarsa ta kasance a rufe. Wataƙila aiki ne ya masa yawa, ta faɗa a zuciyarta. Ta jima zaune a haka, da yake ma ta kira Na'ima ta zo, don su Saliha ba sa nan, sun je gidan Ammi. Sallamar Na'ima ce ta katse mata tunani, sai dai kallo ɗaya ta yi mata ta shiga jefa mata kallon mai cike da tambayar me ke faruwa. Ita kanta Na'iman ta sha jinin jikinta, don tabbas ta san babu wanda ba zai kalle ta ya ce tana cikin damuwa da tashin hankali ba. Amma za ta yi iya iyawarta don kar ta bayyana damuwarta tata zuwa ga 'yar uwar tata. Wai me ke faruwa ne na ganki cikin damuwa, meye matsalar? Fatima ta tambaya. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ƙaƙalo kana ta ce, "Babu komai, kin san yanayin rayuwar yau ka tashi faran-faran, gobe ka tashi jeme-jeme." Dariya ta yi kana ta ce, "Haka ne, shi yasa ni ma kenan kullum bugun zuciyata ke ƙaruwa. I mana, yanzu dai ki tashi za mu je gidan Hajiya." "Me yasa?" ta tambaya. "Ah, babu komai, kawai zai za mu je ne mu kai mata ziyara. Kin san tana ta tambayar mu wai mun yarda ita." Kawai ta ce ta miƙe tare da kimtsawa. Basu daɗe ba suka isa, don yadda Na'ima ke gudu saman titi kai ka rantse tashi sama za su yi. Ita kanta Fatiman ta tsorata gani yadda take gudun. Duk da ta san haka Na'ima ke gudunta, amma tabbas wannan ya sha bamban da yadda take yi ɗin. Ɗakinta ta wuce da ita, ta tattaro duk wata nutsuwarta ta ɗora kanta don tana so Fatima ta gane me ake ciki. "Ki yi wanka mu ci abinci, Tima." A hankali ta dube ta kana ta ce, "Ni fa hankali na ya tashi, Na'ima, kina cikin damuwa, duba yanayin da kike ciki. Haba, lamarin zuciya a tambayi fuska, kuma fuskar ki ta riga da ta nuna min cewa lallai kina cikin damuwa. Ki sanar da ni me ke faruwa, ko kuma dakta ɗin ne?" Ta yi yaƙe kana ta ce, "Babu komai Tima, kawai ki je ki wanka ki zo mu ci abincin. Kin ce gun Hajiya za mu zo, amma na ga gidan babu kowa." Cikin dabircewa ta ce, "I, da na tafi ɗauko ki ne ta fita, amma yanzu tana nan hanya." Jikinta a sanye ta miƙe ta shiga bayi kamar yadda Na'ima ta so. Wanka ta yi, ta yi alwala kana ta fito. Babu laifi ta ci abincin sosai don abin da take so shi Na'ima ta yi mata. Gado ta hau ta kwanta, bata jima ba da kwanciya ba Salaha ta shigo, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajawur. Da gudu ta ƙarasa ta faɗa kan Fatima tare da gungume ta cikin kuka ta ce, "Shikenan Anti Fatima, mun yi rashi, shikenan yaya Hisham ya tafi ya bar mu. Mutumin kirki, yana da kirki, shine ya bar mu cikin kewarsa." Ta ƙarasa tana mai sake fashewa da kuka. Cikin sauri Fatima ta miƙe daga kwancen da take, kana ta ce, "What? Me kike cewa ne Saliha? Kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa? Kina nufin ki ce min Hisham ya mutu? Ƙarya ne, na ce miki ƙarya ne. Ina?" Ta yi maganar cikin ƙaraji. Gani yadda ta rikice sai kuma Saliha ta ji wani iri, me yasa ta aikata haka? Daidai lokacin da Ima ta shigo, ganin halin da take ciki ya sanya ta isowa gare ta. Sai dai kafin ta ƙaraso abin da suke gudu ya riga da ya faru, dan jini ne ya ɓalle mata. Duk yadda ta so shawo kan lamarin ya gagara, haka yasa ba shiri ta ɗau wayarta ta kira Anta Aisha. Ta ce su wuce asibitin, ita ma za ta wuce su haɗu. Suna isa suka wuce da ita ɗakin operation don abin ya wuce tunani. Na aka sanya mata roba oxygen tare da bata agajin gaggawa don ceto ta da abin da ke cikinta. Alhamdulillah an yi nasara don an ciro mata yaran ta biyu, mace da namiji. Nan aka maido ta ɗakin hoto, su Na'ima ne suka gyara babies don sun ƙi bari a taɓa su. Tun da Na'ima ta ɗau bebin take cewa Hisham na biyu, don kamar su ɗaya sak, kamar an tsaga kara. Awanta 4 kafin ta farfaɗo, a hankali take buɗe idanuwanta. Na'ima da ke gefenta zaune ganin ta farka ya sa ta matsowa tare da faɗin, "Sannu Tima." Yunƙurin miƙewa take Na'ima ta dakatar da ita. Kuka ne ya kubce mata, ita dai kam a kai ta wajen Hisham ɗinta. Ta ma manta da wani nauyin ciki balle ta yi tunanin rashin jinsa da bata yi ba. Sai a lokacin Salaha ta kuma ganin wautarta da ta tafka, tabbas ta yi babban kuskure. Na'ima ce ta shiga ƙoƙarin ganin ta kwantar mata da hankali, cikin lallashi ta ce, "Ki yi haƙuri Tima, ki yadda da ƙaddara, sannan ke musulma ce, kin san akwai rayuwa akwai mutuwa. Sannan kowane mai rai mamaci ne, za ki tafi ni ma zan tafi, kowa zai tafi. Don Allah ki daina kuka, a halin yanzu Hisham addu'ar ki yake buƙata kawai, ba wai kukan ki ba, don Allah." Bata iya cewa komai ba, juyawa ta yi ta koma ta kwanta ta yi lamo da ita. Ba ita ta farka ba sai bayan awa ɗaya, ko da ta farka bata ce komai ba illa shafa cikin da ta yi, cikin sauri ta ce, "Ina cikina?" Murmushi Na'ima ta yi tare da ɗora mata babies ɗin duka akan cinyoyinta. Binta ta yi da ido tare da neman ƙarin bayani.
Sake murmusawa ta yi kana ta ce, "Duk naki ne." Kallon yaron kawai take, take kalaman Hisham suka faɗo mata. "Fatima, duk rintsi duk tsanani da wuya kar ki bar ni, ni ma ba zan taɓa barin ki ba, kina nan ɗina," ya mata nuni da saitin zuciyarsa. Murmusawa ta yi tare da sakin marayan kuka. "Shikenan Na'ima, yarana za su taso marayu, ba su da uba." "Wa ya ce miki ba su da uba? Ni ne nan babansu, ko da wasa kar ki kuma faɗin haka." Dr. Awal ke faɗin haka yayin da yake ƙarasowa cikin ɗakin. Gaba ɗaya suka ɗan murmusa saboda yadda ya yi furucin. Yaran ya amsa tare da faɗin, "Ya kamata a bani yaran ni ma na gansu ko?" Ɗaukar su yayi nan ya musu huɗuba inda ya sanya wa yaran Hisham, mace kuma ya sa mata Fatima. Amma za a dinga kiransu da Hassan da Husaina. Suna jin daɗi sosai da sunan da ya sanya musu. Suna haka aka yi wa Na'ima waya an ƙaraso da gawar. Ita dai a yadda ake faɗa mata ciwon cikin kwana ɗaya ne ya zama silar tafiyarsa. Dama haka ne, kowa da inda hanyar ajalinsa take. Ba tare da ta bari ta fahimta ba suka nemi sallama a ɓoye, aka sallame su. Suna zuwa ana ƙarasowa da gawar cikin gidan su Hisham ɗin. Mahaifinsa da ke kwance babu lafiya, amma yau jin ɗan nasa ya bar duniya sai gashi gabansa sun motsa inda ya fito harabar gidan. Kowa ya yi mamaki da farin cikin hakan, duk da kuwa suna cikin alhini na rashin da suka yi. Fatima kam ita ta yi masa wanka, kowa ya yi mamakin ƙarfin halin da ta nuna akan haka. Tabbas ta yi ƙoƙari. Bayan an yi masa komai aka ɗauke shi zuwa makwancinsa. Sai dai nan fa hankali ya tashi dan da aka zo fita da gawar Fatima sumanta biyar, nan hankula suka tashi ganin halin da take ciki. Malam Audu, to an yi komai inda aka yi wa Malam Audu duk wasu gwaje-gwajen da ya kamata. Kuma alhamdulillah an gano inda matsalar take, nan aka ɗora shi kan magunguna da allurar da ya kamata. Da ƙyar amma ya rarrashi Mama Suwaiba ta je gidan ta huta, shi zai kwana a nan, ba don taso ba haka ta tafi. Shi kam kiran Mansur ya ce masa ya shigo gari yana asibiti. Bai wani jima ba ya iso, wanda shi ne ma ya taya shi kwana yana ta tsokanar sa wai ya zama don. Tijjani kam ko da ya je garin su, iyayen sun yi murna da ganinsa sosai da sosai, suka yi da na sanin abin da suka aikata. Sun wofantar da shi, amma shi yanzu gashi ya yi musu halacci tunda ya nemi su, nan suka dinga neman yafiyarsa. Inna kam ta sha godiya sosai da sosai, don ko sanda zai jiyo sai da suka haɗa mata 19 ta arziki. Tare da alƙawarin za su zo su kawo mata ziyara. Latifa ce zaune kan wani tebur, gefenta wani matashin saurayi, duk yadda ta so kin bashi dama kwanakin baya kan bata samu ba. Da yake shi ma tsohon maye ne kuma ya ƙwallafa rai a kanta. Suna haka alhajin da suke tare da ita iso wajen, da ya san dai nan ne inda zai same ta. Ganinta da wani bai saka ya ji wani ɗar ba, don ya san halinsu na bariki. Amma tabbas sai ya sa an koya masa darasi. Bai fito daga motar ba har sanda ta sallami yaran ta nufo shi. Da fara ya tare ta yana mata maraba. Bayan sun gama mu'amalarsu da suka saba, ya sako mata zancen da bata so, wato aure. Sai dai a wannan karan bata masa turjiya ba kamar yadda take masa kwanakin baya. Yanzu kam ta bashi dama ya je wajen mahaifinta ya nemi izinin aurenta. Ya ji daɗi sosai kuma ya yi mata alƙawarin zuwa don neman izinin haka. Kuma shi bai son auren ya wuce wata guda, da haka suka rabu. Abdallah har yanzu jikin nashi ba a cewa komai, kullum abin ƙara gaba yake yi. Yanzu kam hauka yake yi tuburan. Ba shi da aikin komai sai Fatima, komai ka bashi ko nuna masa zai ce maka Fatima. Sabir ne da ke zaune kusa da shi, ƙwalla ce ta zubo masa akan so, yanzu kalli halin da yake ciki. Ko da yake ko menene shi ya jawo kansa, amma ko babu komai ai a tausaya masa dai. Me yasa Daddy zai yi fushi da shi har haka? Wayar sai janyo danna layin Fatima, sai dai a kashe, dan shi bai san abin da ke faruwa ba. Layin Na'ima ya kira, ya sa'a ta shiga. Bugu ɗaya ta daga, cikin sauri suka gaisa, kana ya ce mata zai shigo dan Allah. Shi ma bai jira amsar ta ba ya kashe, dan yanzu bai san abin da zai katse masa karsashinsa. Abdallah ya kalla kana ya ce, "Insha Allahu damuwarka ta zo ƙarshe." Kana ya miƙe ya fita. Bai isa da wuri ba sakamakon hold up da ya tsare shi a titi. Yana jingina motarsa ta fito. Nan suka kuma gaisawa tare da isar mata da buƙatarsa. Na'ima ta nisa kan ta ce, "Ba wai ba zan iya taimaka maka da hakan ba ne. A'a, sai dai a halin yanzu ba ni da damar da zan iya ɗauko Fatima da kai ta gidan Abdallah.
Dan ita ma tana cikin wani hali, yanzu haka tana asibiti sakamakon rashin mijinta da ta yi.
Cikin zaro idanu ya kalle ta kana ya ce, "Ban gane ba, kina nufin Hisham ya rasu? Yaushe?" "Eh, haka nake nufi, Hisham ya tafi ya bar mu yau kwana 7, kuma har yanzu Fatima bata san wa ke kanta ba. Balle ta san yanayin da rayuwa ke tafiya." Inna lillahi kawai ya shiga maimaitawa, nan ya umarce ta da su je asibitin. Ba tare da ta koma ciki ba don tana gidan Hajiya, ta faɗa motarsa suka wuce. Salisu aka ya tuɓa rigarsa ya sauya har ya gangaro kan wandonsa, ya miƙe da ƙyar yana ɗan janyo wandon da ya tuɓe daga jikinsa da nufin ninkewa.
Jiya ya wani abu mai ɗan falan-falan a jikin aljihun wandon baya. Ya tsinci kansa da zura hannunsa ciki duk da bai da tabbacin me ya kai shi zura hannun. Ya yi hanzarin janyo abin da ya ji mai kama da takarda. Ganin 'yar ƙaramar takarda wacce har ta fara sauya kamanni, sai zuciyarsa na tunkuɗa ya buɗe ta. Ai kuwa ya bi shawarar zuciyarsa, ya kai hannu ya shiga warware ta. Take fitilar ganinsa ta haska masa lambobin da ke rubuce jikin takardar. Ya sake daidaita tsayuwarsa, ya shiga ƙwalalo idanuwa, hannunsa ya shiga rawa daidai sa'ilin da ƙwaƙwalwarsa ta gama tuno masa da ko lambar mecece. Ya kwashi sauri tamkar zai kifa ya fice daga ɗakin. "Na samo hanyar, na samo Lawali," ya shiga furtawa muryarsa na rawa, bakinsa a washe tamkar gonar auduga. Lawali ya miƙe daga zaunen da yake yana kallon Salisu cike da tsakuwar jin ƙarin bayani akan abin da yake faɗa. "Menene? Me ka samo?" Lawali ya watsa masa tagwayen tambayoyi lokacin guda. Salisu ya sake wage baki kamar an buɗe ƙofar waika, ya shiga mayar da Lawali amsa. "Hanyar da za ta kai mu ga abokina, hanyar da za ta sada ni da wanda ya yi mini alƙawarin taimakona. A yanzu ina jin cewa lokaci yayi da zan dawo da ɗaukar fansata da na ajiye a gefe." Lawali ya tsinci kansa da maɗaukakin farin ciki. "Mu gani Salisu, mecece hanyar?" Ya shiga faɗa tare da tambayar Salisu. Salisu ya ɗaga hannunsa na dama da ke riƙe da takardar da lambar wayar Abubakar ke ciki. Ya shiga nuna wa Lawali ita yana faɗin, "Wannan ita ce hanyar, Lawali." Lawali ya matso dab da shi, ya miƙa hannunsa ya amshi takardar, ya soma binta da mayunwacin kallo. "Wannan ai kamar lambar waya ce ko, Salisu?" Ya yi wa Salisu tambayar. "I, ita ce. Ita ce hanyar da za ta sada ni da Abubakar wanda na gaya muku ya yi mini alƙawarin taimaka mini a gidan yari. Ita ya bani kuma ya shaida mini cewa a duk lokacin da na fito na neme shi ta hanyar ta, shi kuma zai amsa kirana ya kuma yi gaba da gaba da ni." Lawali ya sauke gauran ajiyar zuciya ya ce, "To amma fa ba a nan gizo ke saƙa ba, Salisu. Mu da ba mu da waya a hannu, ta ina za mu neme shi har ya ji kiran mu ya amsa?" Tambayar da Lawali ya jefa masa sai ta yi sanadin ɗaukewar farin cikin da ke shimfiɗe saman fuskarsa. Tun lokacin da ya karɓi takardar har kawo zuwa yau da ya sake yin ido huɗu da ita, sam tambayar nan bata wanzu cikin kwanyar kansa ba. Sai yanzu da Lawali ya yi masa ita, turƙa shi. Wannan shi ake kira da ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kenan yanzu alama tana nuna cewa ya ga samu ya ga rashi, amma ina da shawara, Lawali ya ce yana mai katse tunanin Salisu da ya nutso cikinsa. Salisu ya sake matso Lawali sosai cike da zumuɗin jin shawarar da zai bashi ya ce, "Mecece shawarar, Lawali? Don Allah maza ka sanar da ni. Ka san an ce mutum baya ƙin ta mutum. An ce da ɓarawo ya gudu. A ganina da tunanina, me zai hana mu shiga cikin gari sai mu samu waya mu kira shi da ita?" Ya ƙarasa maganar da tambaya. "Haka za a yi, tabbas haka za mu yi, Lawali." Salisu ya ce, ya ɗan numfasa tare da sake furta, "Tafiya ta kama ni, Lawali, yanzu domin da zafi zafi akan bugi ƙarfe." "A'a Salisu, ka bari baba ya shigo sai mu sanar da shi abin da ke faruwa. Idan ya so sai mu ji ta bakinsa ko?" Lawali ya ce yana kallon Salisu. Ba don ransa da zuciyarsa sun so ba, haka ya shiga haƙurtar da zuciyarsa, ba wai don ya ji ɗanɗanon daɗin kalaman Lawali ba. Bayan wasu mintuna, liman ne a zaune kusa da gefen gadon Baba Haladu. Salisu da Lawali suka iso gare shi tare da sake gaisar da shi. Da ido Salisu ke yi wa Lawali magana, amma ya yi buris da shi tamkar ma bai san wace waina da yake toyawa ba. Shi kuwa Salisu ji yake tamkar ya shaƙo wuyan Lawali. Bai san cewa burinsa a yanzu kawai yayi tozali da fuskar Abubakar ba, amma yake sha masa ƙamshi yana buɗe ƙofofin hanci. Liman tunda suka zube a gabansa yake ankare da duk wani motsin su, yayi musu banza ne don zuga musu ido domin ya ga iya gudun ruwansu. Sai dai ganin kowane na ƙifta ɗan uwansa ido ya sa shi katse musu rikicin idanuwan da suke faɗin. "Akwai wani abu ne?" Salisu ya sake kai wa Lawali gani.
Yayin da shi ma ya kafe shi da na mujiyarsa. Tsawon adadin sakanni kafin Lawali ya ce, "Daman baba mun shirya ne za mu shiga cikin gari domin yin wani abu, shine muke so ka sahale mana." "Wane irin abu ne wannan mai sahihancin muhimmanci da har zai saka ku kwashe sawayen ku ku yi tattaki zuwa gare shi?" Lawali ya fuska kuwa kashin shanu kafin da ƙyar ya ce, "Baba, daman Salisu ne ya gano hanyar da za ta sada shi da Abubakar wanda ya ce zai taimaka masa da yana gidan yari. To shine muke so mu je domin mu yi arba da shi, wala Allah ya taimaka mana, amma idan har ka ba mu izini. Kana ganin haka zai sama wa ruhinka salama, Salisu?" Liman ya yi magana ta hanyar cillawa Salisu tambaya.
Ganin shirin da ya bai amsa masa ba, ya ba shi damar ɗorawa daga inda ya tsaya. "Idan har haka na nufin wutar tashin hankalin da ke ruruwa a cikin kwanyar kanka za ta samu sa'adar mutuwa, to na yarje muku ku je." Tuni Salisu ya ji wani gamsasshen farin ciki ya kuma zuciyarsa. "Na gode malam, Allah ya saka da gidan aljanna," cewar Salisu fuska a washe. Liman ya yi ɗan murmushi kana ya ce, "Kada ka damu, shi ɗa ai na kowa ne, Yanzu yaushe za ku tafi? Salisu cikin ɗoki da zalaƙar harshe ya ce, "Yau malam." A'a ɗan nan, a shawarce me zai hana ku bari zuwa wayewar garin gobe idan mai duka ya ara mana numfashi? Faɗin liman. Ba dan ransa ya so ba ko ya gamsu da haka ba ya amsa wa liman da ƙyar. Babu komai, ai yau da goben duk ɗaya ne, Allah ya kai mu. Salisu ya kalli mahaifinsa sai ya ji wata zazzafar wutar ƙaunarsa na sake rura masa. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe baba, ya yi maganar cikin zuci. Yinin ranar ta yau ya ƙarasa ta ne cikin zallar farin ciki, yana jin cewa matsalarsa ta zo ƙarshe. Yana jin cewa a yanzu babu wanda ya kai shi sa'a a duniya. Yana mai jin cewa matsalarsa tana gaɓar da za ta saka shi ya daina zubar da hawaye, kamar yadda jirgin ruwa ke tuƙewa idan ya zo gaɓarsa. Da daddare ma kasa bacci yayi, liman na ankare da shi haka Lawwali. Lawwali da ke kwance ya miƙe zaune yana kai mahangar ganinsa ga Salisu ya ce, "Ikon Allah, an ce da na kwance ya faɗi, wai duk cikin kukan daɗin ne ya hana ka rintsawa?" Ya ƙarasa yana sakin dariyar tsokana. Farin ciki ya sake bayyana ƙarara akan shimfiɗar fuskar Salisu, a yanayi na murya mai farin ciki yake mayarwa da Lawwalin raddi. "Ɗan uwana, na kasa rintsawa ko kaɗan, Allah Allah nake yi naga safiyar gobe ta yi. Burina kawai naga ketowar alfijir, ji nake yi ba zan iya yin bacci ba domin gani nake yi kamar ba zan tashi ba idan na rufe idanuwana ba tare da na je na gana da shi ba. Da a ce ina da ikon da zan bayyanar da asbahin gobe, to da na zaƙuto na kawar da daren nan da ke yi mini shamaki da ita. Da a ce ina da iko da na kamo bacci na ja masa kunne akan kada ya kuskura ko da wasa ya ce zai yi awon gaba da ni." Lawali ya girgiza kai yana mai jinjina zumuɗin Salisu akan zuwa wajen abokin nasa. Yana mai mamakin yadda zumuɗi ke tado shi haka da yawa. "Ai na ga alama tun da gashi nan kana son sabauta idanuwanka ta hanyar ƙeƙashe don son hana su ba su abincinsu." Lawali ya ce. "Ka san me?" Salisu ya yi maganar cike da tambaya. Lawali ya gyara zamansa kana ya ce, "Ta ya zan san me bacin ni ba akuya ba?" Salisu ya yi ‘yar ƙaramar dariya shi ma yana mai tashi zaune ya ɗora idanuwansa kan fuskar Lawali. Kana ya ce, "Wallahi san baka rabo da shikiyanci, ko da yake na yi wani tunani ne game da tafiyar nan. Me zai hana kai ka zauna tare da malam saboda ka rage masa wasu ayyukan? Nake ga kamar bai kyauta a ce duk mun kwashi jiki mun bar shi shi kaɗai ba. Ina ga zaman ka zai fi koya ka gani." Ya ƙarasa maganar da tambaya. Lawali ya yi ɗan jim kafin daga bisani ya ce, "Tabbas ka zo da kyakkyawar magana domin ni ma da fari na yi tunanin haka. Sai gashi ka riga ni a fili, na riga ka a zuci. Allah ya kai mu goben." "Amin," Salisu ya ce yana mai sake bayyanar da murmushin jin daɗin saman fuskarsa. Shi kuwa Lawali gani ya yi murmushin sam bai karɓi Salisu ba. Bai sani ba ko dan ya saba da ganinsa cikin damuwa ne kullum, fuska a murtuke tamkar kakkauran haɗin ruwan shayi. "Ka kwanta haka don Allah," Lawali ya ce yana sake duban Salisu da yake zaune ido tangarau babu alamun bacci a cikinsu. "Insha Allah," faɗin Salisu yana gicce jikinsa don kwanciya. Shi ma Lawali tuni ya da haƙarƙarinsa ya kwanta yana fata da roƙa wa Salisu nasara cikin tafiyar da zai yi a gobe. Liman na jin duk zantawarsu sosai ya sake yabawa da halin Salisu duk da cewa yana cikin yanayin damuwa. Amma ya yi tunanin da ya gano muhimmancin barin wani, shi ma har ga Allah daman yana so ya ce Lawali ya zauna. To amma baya so ya yi haka Salisu ya ji bambara kwai. Washe gari Salisu ya buga asubanci ya soma shirin tafiyar da zai yi. "Ya dai?" faɗin Salisu yana mai katsa dariyar da Lawali ke ta zuba masa. "Na ga kana ta zumuɗi ne tamkar baka taɓa zuwa cikin gari ba, ko kuma wanda aka ce zai je aikin hajji. Lawali ba za ka gane ba ne, kai dai kawai ka yi mini fatan samun nasara. Kullum cikin yi maka ita nake, amma dai ka yi a hankali domin wannan duniyar cike take da." "Dan Allah ka yi shiru, idan ba za ka faɗi alheri ba, to kawai ka ja tsumman bakinka ka tsuke." Salisu ya yi saurin katse Lawali kan maganar da yake kan yi masa. Ba girin girin ba dai ta yi mai, faɗin Lawali yana kwafa. "Za ta yi, da izinin Allah za ta yi mai har ma ka katsi naka." Salisu ya yi hanzarin magantuwa kan maganar da Lawali ya yi. Durƙushe yake gaban gadon mahaifinsa, hannunsa guda ya aza bisa kan hannun Baba Haladu. "Baba, ka gafarce ni, ni ba wai zan yi wannan tafiyar ba ne domin yin nesa da kai, a'a zan je ne domin lalubo mana mafitar da za mu tsaya sanyaya zukatanmu. Zan samo abin da zai yi silar warkewarka daga wannan gafalallen ciwon da ya kayar da kai." Ya matsa ƙwalla da ta soma tararar masa. A hankali jiki a mace ya miƙe ya sake yi wa malam sallama. Lawali kuwa sai da ya yi masa rakiya kafin su rabu. Cikin iko da ƙudurar Allah sai ga Salisu a cikin gari. Nan da nan ya soma kiciniyar bin hanyar da zai yi don ya sami wayar da zai kira lambar Abubakar a ciki. Bai wani sha koɗaɗɗiyar wahala ba ya yi gamdakatar inda ya yi nasarar samun waya silar tambayar wani mutum da ya yi, wanda shi kuma ya sada shi da inda zai kira a sauƙaƙe. Cikin ɗoki da farin ciki da ya kasa ɓoyuwa saman fuskar Salisu ya kara wayar salula a saman kunnensa. Sai dai har ta gama ƙara ba a ɗauka ba.
Ya sake kai hannunsa kan wajen maɓallin kira ya danna lambar Abubakar a karo na biyu. Shi ma dai kwatankwacin abin da ya faru ɗazu ne, ba a ɗaga ba. Jiya gwiwarsa ta sake, jikinsa ya yi mungun sanyi. Tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, haka ya sake kai hannunsa kan maɓallin kira ya sake danna wayar lambar Abubakar. "Hello, waye?" Shi ne abin da kunnuwansa suka haɗo masa bayan ya ji an ɗaga. A gaggauce ya ce, "Salisu ne." Abubakar da ke kwance kan lafiyayyen gado ya miƙe zaune zumbur tamkar wanda aka tsirawa tsinin allura. Ya soma kaiwa wayar wani irin bahagon kallo bayan ya raba ta daga kunnensa. "Salisu ne, Abubakar, ni ne, kana ji na kuwa?" Muryar Salisu ta zaburo shi daga suman da ya yi. Ya yi hanzarin mayar da wayar cikin kunnensa kana ya ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.